Je cikin naɗi.
To.
Da wannan furuci na Amurka ko kuma shugaban ƙasan Amurka Trump da ya yi wa Najeriya cewa zai kawo mata hari idan ba wasu abubuwa da suke so ba. Amurka a cikin tarihinta na diplomasiya da kuma hulɗa ta ƙasa da ƙasa tana da tarihi na wato abin da ake cewa a turance bullying, bi ma'ana kenan tauna tsakuwa don ƙasashen da don aya ta ji tsoro, ƙasashen da ba su da ƙarfi su tsorata, su yi mata abin ko su yi mata ladabi ko su yi mata abin da take nema.
Don aya
To abin da ke faruwa, in zaka tuna abin nan, wani tattaunawa da muka yi da kai na cewa yanzu na gaya maka cewa Amurka tun zuwan Donald Trump ya kassara tattalin arzikinta, wanda ya yi ƙasa sosai da daga 1945 zuwa 2001. Amurka tana wato tana da wani kaso ko kuma tana da dukiya, tana da dukiyar duniya kashi kusan 50 a ƙarƙashinta ko kuma ƙarƙashin kulawarta. Ma'ana ƙasa ce mai arziki.
Jari kenan kake
To amma a yanzu, a wannan ƙarni da aka zo, Amurka ta rasa damarta. Wata ƙasa da ake ce ma ƙasar Sin, wato China kenan, ta zo ta kwashe wannan abubuwan. China yanzu ita ce take da dukiya, ita ce rumbun dukiyar duniya. Wannan shine abu guda ɗaya. Shi kuma Donald Trump yana ganin idan ya tauna tsakuwa, watakila China ita ma za ta ji tsoro. Shi yasa suke ta ƙoƙarin mata maƙarƙashiya da wato ƙasashe irin su Taiwan tana so ta balle daga China, Hong Kong tana so ta balle daga China, sannan akwai Tibet wanda ita ma ta yi ƙoƙari ko yunkurin ɓallewa, sannan domin wato ƙoƙarin rugurguza China. Wannan shine abu guda ɗaya